Wannan takaddamar ta kunno kai a jam'iyyar adawa ta ADC a daidai lokacin da take shirin gudanar da babban taronta da ta tsaye da cewa za a yi shi a ranar 14 ga watan Afrilu mai zuwa, ya nuna ci gaba da dagewa da wani ɓangare na jam'iyyar da ya daɗe yana ikirarin shine ke da hurumi na jam'iyyar ta ADC. Inda har suka kai ga tsayar da ranar 3 ga watan Afrilu mai zuwa a matsayin ranar da za su gudanar da babban taron jam'iyyar, wanda ya saba da wanda uwar jam'iyyar ta sanar na ranar 14 ga wata. Honorable Suleiman Ibrahim Dabu, wakilin birnin Zazzau, jigo ne a jam'iyyar ta ADC, ya bayyana yadda suka ɗauki ɓullar wannan ɓangare na jam'iyyar da cewa ba abu ne da zai ɗaga masa hankali ba.
To, ina ganin wannan ba wani magana ne da mutane kamata su mai da hankali ba. Wannan akwai mutanen da sun ɗauko kuma kwangila daga hannun gwamnati wurin rusa tsari na wannan jam'iyyar ADC, domin babu abin da gwamnati ke tsoro irin wannan jam'iyya. Har yau kuma har gobe har jibi, da yardan Allah, shugabancin wannan jam'iyya yana nan ƙarƙashin Sanata David Mark. To, ta yaya ne wani mutumi kawai zai tashi daga bacci, ya tashi da hangover na abinci, zai tashi ce shine shugaban jam'iyya, kuma zai kira wani taro da za a yi na ƙasa?
Dama jam'iyyar adawar ta ADC na fuskantar shari'a a babban kotu da ke Abuja, inda wasu ke kalubalantar shugabancin Sanata David Mark da Rauf Aregbesola a matsayin shugaba da sakataren jam'iyyar, inda kotun ta ce kowane ɓangare ya tsaya inda yake har sai ta yanke hukunci. Alhaji Nafi'u Bala shine shugaban wannan ɓangare na jam'iyyar ta ADC da ya dage su ne ke da hurumi na gudanar da jam'iyyar da ma duk abin da za a yi.
Mu an same mu ne a ciki ai, ba wai shigowa muka yi ba. Idan haka ne, to watakila su ne gwamnati ta turo domin su zo su tarwatsa mu. Wannan stand ɗin da ne shine ni ne shugaban jam'iyya na ƙasa. A dokar jam'iyyar mu da dokar ƙasa, cewa yau ka shigo jam'iyya kuma yau ka zama shugaban jam'iyya, wannan ya saba wa ƙa'ida. An yi wa demokradiyya faɗe.
Dama dai jam'iyyar ADC ita ce ta rage bata shiga wani hali ba, amma a yanzu ga rikici ya kunno daga cikin gidanta. Kowace illa wannan za ta yi wa tsarin siyasar Najeriya da ma demokuraɗiyyar ƙasar? Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti mai sharhi ne a kan al'amuran yau da kullum a Najeriya.
A babban hatsari ga Najeriya wato a fili yake. Na farko, kaga kusan kasan ta dawo kamar jam'iyya guda ɗaya. Abin da ke faruwa jam'iyyar APC daidai ne da abin da ya faru a jam'iyyar PDP a shekaru na 2007, inda kusan kowace jam'iyya gwamnoninta suka yi decamping suka koma jam'iyyar PDP. Alternative ɗin da mutane ke da shi na zaɓen wasu jam'iyyu kusan an kauda shi. ADC na cikin rigima, PDP kusan ta lalace, jam'iyyar wa take da suna Labour, kusan ɗan takaranta na shugaban ƙasa a shekara ta 2023 ya barta ya koma ainihin jam'iyyar ADC. Kusan kowace jam'iyya na cikin rigima in banda ita APC, wanda ita ma abin da ya riƙe ta shine saboda tana da shugaban ƙasa. Inda bata da shugaban ƙasa, da haka zamu gani. Saboda haka babban hatsarin shine 'yan Najeriya ba su da ainihin wato alternative.
Jam'iyyun adawar Najeriya dai sun kasance cikin rigingimu, kama daga wacce ke shure-shuren neman mutuwa sai wacce ba ta da wani tasiri a fagen siyasar Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.